Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na bakwai. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bako ko bakuwar da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari, wanda kuma ga waɗanda suke bibiyan wannan shiri sun ji yadda muka kwararo tun daga kashi na ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku, kashi na huɗu, kashi na biyar, kashi na shida, har zuwa yanzu ga mu a cikin kashi na bakwai. Kuma mun ji yadda suka fuskanci ƙalubale game da wannan matsala da ta tunkaro su, wanda kuma kullum dai maganar da suke shine na wannan mahaifi nasu, wanda shi fa yana wannan gari ya ce ba zai fito ba, gashi kuma yana da shekaru. To dai sun yi gwagwarmaya musamman na daga nan sai nan, tun da dai wannan gari inda suke zaune nan ma dai waɗannan mutane fa sun zo kuma sun tarwatsa wannan gari. Ya ce suka tashi suka tafi wani ƙauyen, wato suka tarwatsa wannan gari na Doso, wanda tun a farko ya ce mana da zaran fa al'amarin na ya taso wannan gari ne suke tunanin su tafi. To daga baya dai ya ce bayan sun zo sun tarwatsa wannan gari, sai suka ƙara tunanin kuma su matsa gaba, ba su birki ko ina ba sai wani gari wanda ya ce sunan Sayebi, duk dai a jamhuriyar Nijar ɗin. Ya ce sai dai wannan waje kusan duka 'yan gudun hijira sun haɗu, musamman 'yan wannan gari nasu wanda su ne suka cika wannan gari na Doso, wato Malam Fatori. Daga baya kuma su ma 'yan Malam Fatorin, duba da yadda waɗannan mutane suka zo wannan gari, sai aka ɗunguma gaba ɗaya aka tafi wannan gari na Yebi. Ya ce wannan gari dai kusan a cike yake tab, har ma ta kai daga baya sun fa fara tunanin su bar wannan gari, wato su tafi jihar Katsina, duba da wannan gari ne mahaifinsu yake. To ya dai ce daga baya ɗin sun yanke hukuncin cewar a tura ƙananan yara da wani babban wansu guda ɗaya, ya ce kuma sun tafi, amma kuma ba su kai ga jihar Katsina ba, sai suka tafi jihar Yobe. Ya ce su kuma suka ci gaba da zama a wannan gari na Yebi, suna jiran wannan mahaifi nasu ya zo su wuto tare. So daga baya dai su ma sun fara tunanin su tafi, sai dai su ba tunani suke na su taho su biyo waɗannan yara da suka taho ba, a'a, suna tunani ne na su matsa gaba, kuma hakan ta kasance domin sun ɗauki hanya sun tafi. Ya ce shi ma dai kusan da suka fara wannan tafiya sai da suka shafe tsawon yini ɗaya ba su kai wannan waje ba. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata tare da wannan bawan Allah, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na bakwai tare da ni mai gabatarwa Mu'az Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na bakwai.
To jama'a, assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da safiya, na kuwa fatan alkhairi.
To mun tsaya ne a shirin da ya gabata cewar kun fa fara tunani na ku bar wannan waje, kuma ma kun kama hanya, kace kuma kun shafa tsawon yini guda kuna tafiya. Shin daga wannan waje wani gari ne kuka ƙara tafiya kuma?
To daga nan mun tunkari wani gari da ake kira da shi Tumur. To nan muka tunkara, muna tafiya muna tafiya, can misalin azahar dai haka sai muka haɗu da wani gari, wani ƙauye. To ana kiran shi kuma Guba. To a nan akwai famfo, babban famfo, muka tsaya nan muka sha ruwa, don bana manta har girki ma muka tsaya muka yi a nan, muka ci abinci tukuna, sai muka ƙara ɗaukan hanya muka tafi.
Kuma duk a ƙasa kuke tafiya?
Eh, a ƙasa muke tafiya, duba da akwai amalanken kayanmu ne a kai, kuma da yake dai mu duk matasa ne dai, ba abin nan ba, sai dai mun gaji muna iya ɗan ragewa akan amalanken haka.
To su iyayenku fa mata?
Ai iyayenmu mata a can baya na ce maka ai su aka kwashe da sauran yara aka tafi da su can jihar Yobe. To mu ne iya matasan kawai da wannan yayan namu. To haka muka taho muka samu muka iso wannan gari da yamma. To a nan gari dai mun zauna lafiya lau, ba wani tashin hankali.
Kuma babu cunkoson da kuka gudu a can?
Gaskiya ba cunkoso, don hasali ma in hijira ma gaskiya sai ɗaiɗai za ka samu a wannan gari. To haka muka ci gaba da harkokinmu da sana'armu ta amalanke, daman ɗiban ƙasa ake yi da ita a can. To alhamdulillah mun ɗan samu kwanciyar hankali, sai dai rashin kwanciyar hankalin mu ɗaya da mahaifinmu bai fito ba.
To amma duk da kuka je nan ma, ya maganar mutanen gari, sun anshe kwano biyu?
Eh, gaskiya sun anshe mu hannu biyu, don inda muka zauna ma akwai wani shi ma ɗan asalin garinmu ne, Shi ma nan yake, don ina tunanin shi da shi ma yayin mu yayi waya suka yanke wannan shawarar don mu je can kusa da shi mu zauna. Ya ce mana akwai aiki, saboda can inda muke zama ga cunkoso kuma ga shi ba aiki. Nan inda za muka dawo yanzu akwai aiki, muna samun aikin darkuwa, iban ƙasa da ɗaukar bulo da sauransu dai na aikin amalanke.
Da kuka je can kawai sai kuka ci gaba da ɗaukan kaya da sauransu?
Eh, sai muka ci gaba da yin wannan abu. Mu kuma 'yan yaran sai aka ɗan dai samu a makaranta haka ta allo muka ci gaba da yi. To muna nan muna nan haka dai kawai sai wannan malamin da muke zuwa wajen shi sai ke tambayar mu wai mu 'yan ina ne. To shi ma asalin ɗan garin mu ne, Bafulatani ne. Muka ga mai sunan babanmu, yake ce mu ai shi asali ma ya ma zauna a makarantar mu.
Wato a gidanku?
Ya zauna a gidanmu. Dan ya ce mu lokacin da aka kama mahaifiyata bata wuce wata 2 ba shi kuma ya bar gida. To haka dai muna ta zama dai a tafi a tafi kawai can sai muka ji an ce ai jami'an tsaro na Chad da na Niger sun haɗu sun karɓi wannan gari namu na can asalin Najeriya kenan.
Wato a lokacin watakila tunda ya koma hannun su waɗannan mutane yaran malam, to a lokacin jami'an tsaro sun karɓi wannan gari naku, ya dawo a ƙarƙashin su?
Ya dawo a ƙarƙashin su sun karɓa. To sai muka ji labarin cewa ai mahaifinmu an fito da shi, sojoji sun fito da shi. Sai muka ce to alhamdulillah. To sai aka tura wani yayanmu, yayan namu wanda ya kai wa annan iyayen namu, to daman dawowa yayi. To da ya dawo shikenan sai aka tura shi ya je ya taho da shi.
Ina suka kai shi da suka fito da shi?
Wannan gari Bosso Nijar ɗin nan suka kawo shi inda muka fara zama. Makarantar da aka kai mu nan, wani almajiri sai zo yake ce mana ai ya ga yayanmu yanzu tare da wani tsoho. Ya muka ce a tare da wani tsoho, muka ce to ai ina tunanin babanmu ne, dan ko karasuwa ba su yi ma inda muke ba. Sai muka tashi da gudu muka tafi, sai muka ga ai babanmu ne gashi nan sun dawo.
To amma a lokacin da kuka ga mahaifinku a wane ne kuka gan shi?
Gaskiya ya canza sosai, dan lokacin da muka baro shi yana da ɗan jinya haka, amma lafiya lau yake tafiya. To wannan lokacin da muka gan shi ma da sanda yake dogarawa a wannan cikin gari namu, wannan cikin gida shi kadai, sai dai wata 7 tukunna da aka samu jami'an tsaro suka karɓi garin nan suka fito da shi. To muka zo muka gan shi, muka tarbe shi, ya zo muka gaggaisa muka mai sannu. A lokacin ya ambaci suna na, ya ce kai ne ko? Na ce eh. Yake ce yake dariya yake cewa ashe zan iya gane. To a lokacin kawai sai babban ya musa yanke shawara kawai a ɗauke shi a taho da shi nan jihar Katsina.
Wato can garin asalinsa kenan.
Yawwa, eh, can asalinsa. Da suka taho yayan mu sai biyo ta wannan jihar Yobe, sai zo ya haɗa da wannan iyaye namu, sai suka tafi gaba ɗaya, suka tafi can jihar Katsina. To mu kuma muna ta zaune a wannan guri. To sai muka ƙara tashi daga wannan gari Tumur inda muke, sai muka koma can Bosso inda asali muka fara zama kenan.
To amma ba kun ce a nan guri kuna samun sana'a ba, me yasa za ku koma can?
Eh to gaskiya abin da ya samu koma a lokacin aiki ya dan fara ja baya a wannan gari da muke. Sannan shi kuma can da aka koma an ga gari ya dawo lafiya, kuma can ɗin ma dama akwai ayyuka sosai gaskiya.
Amma yawa ne da aka yi.
Eh, saboda gaskiya mutanen garinmu, asalin garinmu 'yan Najeriya suna gine-gine a wannan waje. To kuma indai ana gine-gine gaskiya mu alhamdulillah ana samun aiki. To a wani lokaci kawai sai muka ƙara tattara kayanmu nan ma muka ƙara dawowa wannan Bosso. To da muka zo da yake a lokacin kuma mun ɗan san hanya nan ma a lokacin dai a ƙafa a wannan amalanken muka ƙara ɗora kaya zuwa azahar ma mun iso garin nan. To sai muka samu guri nan ma muka ɗan yi rumfa bukka haka sai muka zauna nan.
To amma a lokacin da kuka dawo garin kun samu akwai jama'a da yawa a garin?
Eh, mun samu akwai jama'a da yawa, wasu ma kuma suna ta dawowa. To a wani lokacin sai aka buɗe garinmu ake cewa ai duk wanda yake da wasu kaya masu amfani ya je ya ɗebo can asalin Najeriya kenan. To a lokacin muka shiga da amalankenmu muka ɗebo sauran kayayyakinmu, don a lokacin muka shiga garin nan. Gari in dai zaka shiga garin akan hanya gaskiya akwai mutane da yawa za ka gani, amma daga ka shiga garin kawai za ka ga kowa ya watse yayi yankin su, za ka ga.
Wato garin da ya zama kufai.
Ya zama kufai, don gaskiya kana tafiya a tsorace a tsorace saboda ba kowa za ka gani bai dai ga mutum ɗaya can ya wurga.
To amma su jami'an tsaron a lokacin kun gansu a garin?
Ba zaune da suke a garin ba, amma suna shiga suna kekkewayawa haka a lokacin. To shikenan sai muka shiga wannan gari, muka je muka ɗebo kayanmu.
Amma da kuka je gidanku aya kuka iske gidan?
Gaskiya gidan da muka je mun iske shi a gaskiya ya canza, saboda za ka ga akwai bishiya darbejiya a ciki. To gaskiya duk ta girma ta kusa cika gidan, sannan kuma ga ganyen ta nan duk ya shara dai haka ya gidan. Sannan ana zaton wasu mutane ne da haka na cikin gari da suka shigo, sun shiga sun ɗebo mana abinci.
Wato a lokacin kenan kun riga dama kun tara abincin ku?
Eh, in ba ka manta ba a can baya na ce maka akwai wasu wanda suka tafi noma ba a garin mu suke ba. To lokacin an kawo shi gida kenan, an gama komai da komai an kawo shi gida. To da muka zo muka leƙa ɗakin babanmu, a buhu da kwalla gaskiya mun ga gari da yawa wa'inda wa'ancin yaran malam suke kawo mishi.
Shi mahaifinku?
Eh, wanda garin ma har ma ya lalace duk gashi kwari a ciki.
Garin kwaki?
A gari na masara dai niƙaƙƙe haka suke kawo mishi. Dama na ga maka ai suna cewa suna raba abinci. To mun tadda wannan abin da magi da ganyen shayi da dabino da yawa a ɗakin shi, duk su suka kawo mishi wannan abu da sauran dai abubuwa abinci su ashana su menene.
To amma shi dafa abinci yake da kansa?
A'a, baya dafa abinci, kawai da suna kawo mishi, shi kuma ko karɓa yake ko suwa suke su ajiye mishi. Da mu dai mun ga wannan gari har ma ya fara lalacewa, ko in ce ya lalace. Da yake shi daman ma'abocin shayi ne, suna kama ganyen shayi da sukari. To ina tunanin wannan dai ina ga yana dafa, tunda har sabuwar buta na ga sun kama irin ta dafa shayin nan. To haka muka ɗibi abin da za mu ɗiba muka fita muka tafi. Ga wani gurin ba zai biyu ba ma, saboda kana ji za ka ji wari, warin gawa.
Irin mutane da aka kakkashe su.
Eh gaskiya, dan akwai wani lungu da muka bi, akwai wani shi mahaukaci ne a garin. To gaskiya muna bin lungun kawai sai muka ji wari haka. Muka zuciya kawai sai muka gan shi a cikin masallaci. Zai fito ne ma ina tunanin kwanan da ya ƙare ya faɗi, rabin jikin a cikin masallaci, rabin jiki a waje.
To gawarsa.
Gawarsa muka wuce. Yau to bacin mun ɗauko kayan mun dawo nan garin Bosso, to kawai sai ga matar yayanmu ta dawo wannan garin Bosso, ita ma daga can Najeriya.
Wato tunda tana daga cikin wanda aka kwashe a baya da aka kai su jihar Yobe ko?
Eh, tana daga cikin su, dan daga nan jihar Yobe su ita ma ita tafi can wajen danginta, iyayenta. To ita iyayenmu da suka bari daga nan su ma aka ɗebe su aka yi lokacin da babanmu ya fito aka yi Katsina da su. To da ta ji haka ita ma sai ta dawo, da ta dawo to mahaifiyarta kamar yadda na ga maka yar kasuwa ce, tana sai da kayayyaki haka. To sai da ta dawo aka sake buɗe garin, sai ta sa muka je da wani amalanke muka ɗebo kayan mahaifiyarta, muka ɗebo kaya da yawa haka dai muka kawo su wannan gari.
Ita a lokacin mahaifiyarta kuna tare da ita ne?
A ba ma tare da mahaifiyarta, amma ita daga can wajen mahaifiyarta da ta zo wannan gari. To sai muka je muka ɗebo wannan kayayyaki sai muka dawo. To daga baya ma dai sai aka rufe garin gabaki ɗaya, aka daina shiga sa.
To amma duk ku a lokacin da kuke koma nan ba kwa cin karo da su, tunda a baya ka ce duk lokacin da mutum zai tsallaka wannan ruwa zai iya cin karo da su, bayan kuna dawowa din ba kwa samun su?
Eh, ba ma samun su, duba da na gaya maka an shiga garin an fatattake su, jami'an tsaro sun karɓi garin. In ma an ga ba a gamsu da kai ba, ba za mu a barka kama ka shiga garin ba, wato jami'an tsaro kenan. To haka dai aka daga baya ma aka rufe, muka kwaso dai abin da muka kwaso, muka yi ta zama da wannan material namu da sauran yan uwanmu da wannan amalanke ana muka ci gaba da zama a wannan gari na Bosso. A nan dai muka yi ta zama haka. To a wani lokacin da har ma dai dan maraice ya fara kama na rashin uwa haka, duk da yake duk ba sa kusa da ni dai, ba mutuwa suka yi ba, amma suna ba sa kusa da ni.
To tunda ka ce dama duka a wannan lokaci suna jihar Katsina.
Eh, suna jihar Katsina har mahaifinmu. To wani lokacin ana kiran mu a ce mana mahaifin namu dai ba shi da lafiya dai haka, har ma dai duk jikin mu dai yayi sanyi dai haka. To ana nan kawai shikenan sai wata rana nan ma shi ma dai garin abu nan din haka dai aka fara kawo mishi hari a karo na biyu shi ma.
Wato shi wannan gari na Bosso?
Eh, shi wannan gari na Bosso. Muna nan dai abin da sai aka dan daƙe da shi ɗin ya sauƙi. Sai wannan yayan namu sai suka zo nan Katsina, shi da matar shi suka zo ganin gida, suka ga lafiyar iyayen namu, suka dawo suka ƙara koma can Bosso ɗin. To.
To bacin sun koma ne haka kusan azumi nan ma kuma ya kusa tunkarowa. To kawai sai wani abu shi ma ranar Juma'a ba da yamma misalin ƙarfe 6 shi ma zan ce lokacin ina zaune haka na ɗan koya yaran unguwa haka karatu. To kawai sai a wani ɗan gidan yayata sai zo ke ce mu in zo a raka shi mu je mu siyo wa abin nan shanu dusa. To sai na ce mai gaskiya na gaji ba za ni, sai ce da Allah in zo. To wannan tafiyar da muka yi, muna tafiya wani gida an tsayar da mu za a kawo mana dusan nan, kawai sai muka ji harbi haka, babban bindiga ce ma muka fara ji kamar a nesa. To kawai sai muka ji wannan can sai muka ji abin da ya ɗan ƙara hawa. Sai na ce mai tashi mu tafi, sai ce dusa za a kama. Na ce ai masu dusar ma ba za su kawo ba duba da wannan abin da suka ji. To kawai daga nan sai muka taho da gudu sai muka zo nan inda muke nan bukkar inda muka yi gidanmu haka na kara haka.
To su suwaye ne suke wannan harbe-harbe da kuka jiyo?
To gaskiya a wani lokacin ba za mu iya cewa ga su wanda suke ba, sai da muka zo muka ji abin ya rikice muka ce to gaskiya dai da aka yi wa'annan mutanen ne suka ƙara shigowa.
Amma duk wannan lokaci da kuka shafe tsawon lokaci a wannan bukkan kara a nan kuke kwana?
A wannan muke kwana ko rani ko damuna. Duba da gwamnatin Nijar ɗin suna ɗan yin taimako haka na 'yan hijira, sannan ana ɗan raba tamfal haka wanda za ka ko leda wanda za ka luɓa a saman ɗakin kayan kai da dai ruwa dai ko da a ce zai je ka dai da sauƙi dai. To haka muka yi ta wannan rayuwa. To wannan rana ita ma gaskiya ni tunda ma ake kawo hari gaskiya ni dai a dai waje ɓangare na gaskiya ban taɓa tsorata na firgita ba kamar wannan rana.
Wace rana kenan?
Wannan rana ta Juma'a da aka sake kawo hari wannan gari na Bosso.